In aka yi mutuwa sai ya zo kan kwana sai ya zauna. Da ya ga Huzaifatul Yamani ya zo sallar jana'iza, sai ya ce, "To wani ba munafiki bane." Shi ma sai ya je a yi da shi. Amma idan ya ga Huzaifa bai zo ba, sai ya ce ɗayan biyu: in ma mai mutuwar munafiki ne, wa in ma uzuri ya hana Huzaifa zuwa. Kawai sai ya juya sai ya tafi. Jullas ibn Suwaid yana aure da Ummu Umayyu. Ran nan ɗanta dama wurin zaman shi biyu ne, in dai baya gida yana wurin Annabi. Za a yaƙi, Annabi ya nemi gudunmuwa, a kawo taimako fi sabilillah. Wane ya kawo, wane ya kawo, wane ya kawo. Umayyu bin Sa'ad na ta kallo bai ga baban shi ba. Sai ya dawo gida yana ba da labari, yau Annabi ya nemi taimako, wane ya kawo gudunmuwar kaza, wane ya kawo gudunmuwar kaza, wane ya kawo gudunmuwar kaza. Jullas bin Suwaid na cikin ɗaki sai ya fito ya ce, "Kai da Allah saurara, kai ka ɗauka mun yadda da Annabi ne? In kana Muhammadin sadiqan fi ma yaqulu fa inna kunna sharrun min al-hamir." Yace in abin da Annabi yake faɗi gaskiya ne, mun fi jakuna taurin kai, ba za a bada taimakon ba. Kawai Umayyu bin Sa'ad sai hankalin shi ya tashi. Ya ji magana inda bai kamata ya ji ta ba, ya ji magana a wurin wanda bai yi zaton zai faɗe ta ba. Kawai sai ya kama kallon Jullas ibn Suwaid. Jullas ibn Suwaid na haɗa ido da yaron sai ya ga yana kuka. Shi ma sai tsiga jikinsa ta tashi. Yake tambaye shi, "Me yasa ka kuka?" Ya ce, "To ai wannan maganar taka ya kamata a ce haɗiyar zuciya ne na mutu, ba kuka ba. Saboda haka in yi shiru da wannan maganar, da ni da kai da mahaifiyata, ban san irin bala'in da Allah zai saukar a gidan nan ba." Ya ce in fito wajen ba da labari. Ya ce na tona wa mijin mama na asiri don kai ba ubana ba ne, domin yanzu ba ka da wata kima a wurina, ka taɓa Annabi Muhammad. Kun san shi Annabi ɗan gatan Allah ne. Sai ki taiwa Allah iskanci, Allah bai kula ki ba. Amma wallahi duk wanda ya taɓa manzan Allah, Allah ba zai ƙyale shi ba. Sai ce, "To amma abu ɗaya zan iya maka adalci, la ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam." Yace wallahi sai na ba Annabi wannan labarin, ta na ji amsa tun kafin a kira ka. Umayyu bin Sa'ad ya zo ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ga yanda suka yi da mijin mamansa Jullas ibn Suwaid. Wasu munafikai suka kama zagin Umayyu bin Sa'ad, yanzu kai a rufa ma asiri a auri mamanku, shi ne ka zo za ka mai sharri. Sai da na Abubakar ya ce, ba mu taɓa tuhuma shi da ƙarya ba, ya Rasulullahi, a yi bincike. Annabi ya aiki sai da na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, a je a kirawo Jullas ibn Suwaid. Aka kirawo Jullas ibn Suwaid. Annabi ya ce, Umayyu bin Sa'ad, labarin da ka zo mana da shi ne muke so ka maimaita. Yaro ya maimaita labari ba ragi ba ƙari. Annabi ya kalli Jullas ibn Suwaid, ka ji abin da yaron ya faɗi? Ya ce, na ji ya Rasulallah. Yanzu saboda wannan magana ne aka je aka kira wani? Yau muke cikin musulunci, ɗan ƙanƙanin yaro kamar wannan yaron, kun san munafukai da burga, ɗan ƙanƙanin yaro kamar wannan yaron. To wannan maganan da ya zo ya faɗa, babu abin da zai kuɓutar da ni sai rantsuwa. Ya ce, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, bai faɗi wannan magana ba. Ana juyowa kuma sai aka ƙara ganin Umayyu bin Sa'ad ya ƙara fashewa da kuka.